Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Zangon Labarai. A cikin shirin namu na wannan makon za ku ji cewa an kama ƙasurgumin ɗan ta'addan nan. Shin ko wane ne? Su gwamna an ga ta kai, rai kwakwai mutu kwakwai. Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran namu na wannan makon, wanda ni Salisu Ai Waziri zan gabatar. To a farko-farkon wannan makon ne jami'an tsaron Najeriya suka yi carab suka cafke shugaban haramtacciyar ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Mr. Kanu ya zo hannu ne sakamakon tuhumar da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi masa na tada tarzoma da cin amanar ƙasa da ta'addancin da ya yi sanadiyar salwantar da rayukan 'yan ƙasa da dukiyoyinsu. Ministan Shari'ar Najeriya Abubakar Malami, a zantawarsa da ya yi da sashen Hausa na BBC, ya tabbatar da haka ga manema labarai, inda ya ƙara da cewa Nnamdi Kanu ya gurfana gaban kotu domin girbe abin da ya shuka. Kana daga bisani, kotu ta ɗage shari'ar zuwa 26 ga watan nan da muke ciki. A wannan Laraban ne da ta gabata, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsallake rijiya da baya a sakamakon harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai wa tawagar gwamnan akan hanyarsa ta dawowa daga Gusau ɗin jihar Zamfara, inda aka yi ba ta kashi da jami'an tsaron gwamnan da 'yan bindigar, inda hakan ya yi sanadiyar rasa rayukan 'yan sanda guda uku da jikkata wasu da dama. To anan za mu dakata da wannan labaran na wannan makon. Ku biyo mu a wani makon. Masu sauraron mu, za ku iya lalubar mu akan adireshin mu na YouTube Zangon Labarai ko a fejin mu na Zangon Labarai. Kar ku manta ku mana subscribe da like. Mun gode.